Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya. An ce mai cin haram ba za a amsa addu'ar shi. Ni kuma irin wannan yanayi ya sa ba na bambance haram da halak. Da Allah malam, ya abin yake? Ba bambancewa ne ba a yi ba, son zuciya ne yake rufe mana ido a karamaka. Amma mutum ya san haram, ya san halal. Sai dai kawai son zuciyarmu ne ya sa da tsananin buƙatanmu ya sa wata ran kana ganin haramun ɗin ma sai ka kau da ido, ka ce sai kai tawili a zuciyarka. So da haka ɗaya daga cikin dalilai ne da suka sa ba amsa addu'ar mutum shine cin haramun ko aikata haramun. Amma akwai addu'ar da Allah zai amsa taka ko da kana cin haramun ɗin kuma. Ina karuwar da ta tafi karuwanci ta shayar da kare? So ita kuma ta nan ta tausayi ta biyo, shi sa ita kuma Allah ya tausaya mata. Sannan Iblis ai ya roƙi Allah, rabbi anzirni. Shin akwai wanda ya fi Iblis iblisanci? Amma ya roƙi Allah ya bashi. Shi wato abin da ake nufi, amsar buƙatarka a amsa maka addu'a ba sai kana da kirki ko kana yin abin da ya kamata ba. Shi Allah karimi ne, yana ba mutanen kirki, yana ba mutanen banza, yana ba wanda suka roƙe shi, yana ba waɗanda ba su roƙe shi ba, yana ba masu cin halal, yana ba masu cin haram, duk yana ba su. Sai dai bambanci, wanda ya roƙi Allah yana cin halal, Allah ya bashi abin da ya cin, to ya ci abin da yake a duniya zai amfane shi, a lahira zai amfane shi. Wanda yake cin haram ko ya roƙi Allah ya bashi wani abu, to abin zai ƙare a duniya ne. Shi sa kaga ai wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato yutilu safara ash'asa agbara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab, mat'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, walbasuhu haramun, wa guziya bil haram, fa anna yustajabu lahu, fa anna yustajabu lizalika. To wannan ɗaya daga cikin dalilai ne da suke sa ba za a amshi addu'a mutum ba: cin haram, shan haram, gudanar da rayuwa kan haramun. Amma akwai wasu dalilai kuma da za su sa kuma amshi addu'a taka ko da kana cin haramun, sai a kama ka da laifin kuma haramun din. Kamar wanda yau babarsa biyayya amma yana cin haramun, sai uwarsa ta yi masa addu'a. Sakamakon addu'a uwar na ana iya bashi abin ta kan uwar, amma ba ta kansa ba. Mutum zai iya ganin wani a cikin bala'i sai ya taimake shi, sai Allah ya taimake shi ta kan wannan da ya taimaka, ba ta kan addu'arsa ba. Ka gane? Kana iya ganin mai jin kishirwa, sai ka ɗauki ruwa ka bashi ya sha, sai ce Allah saka ma da alheri, sai Allah ya amshi addu'ar wannan ɗin sai ya baka, ba ta kan kai addu'ar ka ba. Saboda haka Allah zai taimaka abubuwa ta hanyoyi da dama, ba sai ta kanka ba. Amma kai ta kanka, in kana son a amshi ta kanka, to lalle sai ka tsarkake alaƙa ka da Allah. Amma taran Allah zai maka ne dan karancan da ka taimaka, dan wancan mai jin yunwa da ka ba abinci, dan wancan da marayan da ka tallafawa, dan wancan mutumin da aka zalunta ka kwato masa haƙƙinsa. Kai kafiri ma Allah yana ba shi duniya in yi aikin alheri, sai Allah ya ba shi duniya. Ba ku mai cin haramun irin kafiri, don shi baya bincika ma me yake ci. Kai ne ma kake bincika ina haram ɗin, ina halal ɗin. Shi komai ci yake. Amma sai ya zo ya aikin tausayi, sai Allah ya tausaya masa. Sai ya aikin da Allah zai ƙara masa lafiya, sai ya ƙara masa. So da haka shi yasa aka kawo abubuwan sun kai 30 da wani abu waɗanda suke jawo ba za a amsa addu'a mutum ba. Wani ta can ne, wani ta can, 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 wani ta can. Wani kuma duk waɗannan dalilan sai aikata su, amma saboda wani sai Allah ya wa wani abin alheri, sai wani sai Allah ya saka masa. Kamar man la yarham la yurham, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sai wani ya je ya ba wa wani taimako, sai Allah saboda taimakon da ya ma wancan sai Allah ya bashi. Shin ba akwai wani mutum ba da aka ce yana cin haramun, yana aikata laifuffuka, yana kaza, yana kaza, kai bai ma taɓa aiki alheri ba katto? Sai ya ce a bincika duk wanda yake bi bashi, a ce ya yafe masa. Kun ji ta inda ya samu shi kuma da an bi ta kansa ba zai sha ba. So da Annabi sallallahu lan ya'mal khairan qattu. Sai ya je ya ce wa yaransa, akwai waɗanda nake bi bashi, na san suna cikin damuwa, ku zagaya, duk wanda nake bin bashi ku ce masa na yafe masa, ni ma Allah ya yafe min. Sai yaransa sai su zo su yi sallama, Alhaji ya turo ka, wallahi kuɗin nan ba su samu ba. Sai ce a dakata, Alhaji ya turo ni ne in gaya maka ya yafe ma. Ka amma Allah saka Alhaji da alheri, kai ka ce Alhaji mun gode, yara ku zo awa Alhaji addu'a. Sai zagaya can gidan, kai nawa Alhaji yake bin ka ma? Wallahi dai ai dama 100,000 ne, wallahi ina ta ƙoƙarin haɗa to tsaya.
Ba su haɗu ba. Eh, to Alhaji ya ce yafe ma Alhaji, Allah ka saka ma da alheri. Kaga yanzu Alhaji ba shi yake roƙon Allah ba, balle Allah ya ki amsa masa. Wani ne yake roƙa ma Alhaji. Wancan mutumin in na Allah ne, sai ya amshi addu'a sai ba Alhaji. Ka gane ko? To saboda haka waɗannan suna nan da yawa. Abinda ake so dai, ka nisanci cin haramun da mu'amala da ita don alaƙa ka da Allah ta yi kyau. Saboda ita haramun ɗin ba ta hana a karɓi wasu ibadanka a wani babukan. Shi yasa wanda ya zo ranar alkiyama ya ci kuɗin wancan, ya zalunci wancan, ya ci mutuncin wancan, ai kuma za a ce ga sallarsa, ga azuminsa, ga hajinsa, ga zakkarsa, ga kaza, ko? Sai kuma a fara biya da me? To ai akwai ibada ta tafi sallah? To yayi sallah, Allah ya karɓa, amma yana cutar mutane. Sai an zo alkiyama, ga sallah ga cuta. Sai a ce waɗanda ya cutar nan in ba su yafe ba, a ɗauko sallah a ba su. To da a ce sakamakon cutar nan da yake ba a karɓi sallah ba, ba karɓi azumin ba, kaga zai tashi alkiyama ba shi da aiki mai kyau, saboda duk yayi saban da ba a karɓa ba. Shi yasa malamai suka ce wanda ya haji da kuɗin haramun, ya za a yi da shi? Malikiya suka ce sahha wa asima, hajinsa ta yi amma akwai laifi a kansa, akwai tambaya. In ya zo alkiyama, ga hajinka, ga haramun ɗin da ka ɗauko, biya haramun ɗin, hajinka ta wuce. In ba ka da abin biya haramun ɗin, to sai a ɗauki hajin a bawa mai kamar ka ɗau miliyan 4 ɗin mutum ka je kai haji, sai alkiyama ta zo baka ba shi kuɗinsa ba, kai kuma ga hajinka ka yi daidai an karɓa, shi kuma ga miliyan hudunsa a kanka. Sai a ce ina miliyan 4? Lahira kuma babu kuɗi. Sai a ɗauko wannan hajin da za ta yi maka amfani alkiyama, sai a bashi shi, sai ya wuce. Kai kuma yanzu tunda aikinka ya yi ƙasa, an ɗauke haji, an ɗauke azumi, an ɗauke sallah, to da me za ka wuce? Dama su Allah zai kalla ya maka gafara. Kaga ai ba a ɗauke imani, saboda an ɗauke maka imani kuma wata za ka shiga har abada. Shi yasa a cikin hadisin bai ce za a biya mutane da imaninka ba. Ma duk aikinka na ƙwarai, azumi, sallah, zakka, haji, duka za a biya mutane, amma ba ce za a taɓa imani ba. Don aka fara gutsura imani, karewa, in kuma ya ƙare, an shiga wuta, ba za a fito ba. To shi yasa sai ka har haɗa hadisai da yawa da yawa sannan za ka fitar da hukunci. Hadisi ɗaya wanda yake ba za a iya fitar maka da ma'anonin abubuwa da dama ba.